Yau gare ku nake mata, na dawo. Jiya na ce zan yi magana akan na ɗan kwanta na huta, to Allah ya bani iko ba. Kun san abin ku na jama'a. Na tashi na leƙa inda ya kamata in lalleƙa sannan dawo. Yawwa, to yanzu mata da ku nake. Mata da ku nake. Matsalar matan mu na Hausawa shine, yanzu ki je ki samu mace Kano, sorry, yan Kano ba da ku nake ba dai, just misali nake, adadin mata takin da sani a Kano, ina gwada misali da kowane gari. Ka samu mace 'yar Kano, ka samu mace 'yar Kaduna, ka samu mace 'yar Yola, ka samu mace 'yar Yobe, ka samu 'yar Bauchi. Wa'innan mutanen biyu, a cikin mutane biyar ɗin nan akwai matan da they are popular gurin wayewa, gurin iya kistina da bariki. Kin ga idan ka samu 'yar Kaduna, 'yar Yola, to in kila ka isa 'yar Yobe a ciki ko kas, amma dai maganar macen Kano gaskiya babu ita a ciki, in dai 'yar Kano ce. Yawwa. Sannan wannan abun zan faɗi yanzu haɗe da mazan ku ne zan faɗi. Matan Kano shine me sun iya shafa mai, su ɗol ɗol ɗol, su kyau, fata ta yi luwil, ki gansu kaman kalashe. Matsayin ba ku iya gado ba. You get problem about that. Kuna da problem akan wannan. Ba ku iya gado ba. Ba ku iya cin namiji akan gado ba, ku iya shan namiji akan gado ba, ku iya. Abinda kun ka sani shine ku yi abinci ku ba maza su ci shi. To abinci ninkin wa zai ci miki shi in ba namiji ba? Sannan kuma mazan Kano ba ku iya cin mata akan gado ba, ba ku iya ba. Sannan ba ku iya shan mace akan gado. Wai kana mamakin wai mace shekarar ta 10 ta zo ta kira ki tana miki complain ɗin wai to ana ta maganan daɗin cin gindi, me daɗin cin gindi? Ba ma ta san shi ba. ‘Ya'ya shida bakwai, to ya ake suke shiga malam? Ko ya an zo ya juye miki ruwa ya tashi, ni ka isa ka min wannan iskancin? Wallahi baka isa ba. Shi yasa kai. Da ma mutum na iya buga kanshi har 10, da zan buga kaina 10 saboda in ceci wa'ansu mazan. Wai ka ga mace a gida ta zo, matsalar ku matan Kano, dan kina gani ke ce gida, ke ce komi, wannan abun sai ya baki dama na rashin kula da mijinki. Na samu ƙorafi da yawa, an ce mazan Kano ba sa iya kashe ma mata kuɗi, mazan Kano ba sa ba 'yan mata kuɗi. To ni dai waɗanda nake haɗuwa da su suna ba mata kuɗi. Hasali in ma ba za ka bada ba, ba ma tare da kai. Dan duk wanda ke tare da shi dole ne ya zubar da kuɗin shi. San me dalili? Saboda zan sa shi a cikin teku ne na mai wanka. Kin ga ko dole ya ɗauki kuɗi ya bani. Amma ana cewa mazan Kano dai su dai mazan Kano sun fiye son banza, amma inda biki ne kin ga hall da su abubuwa. Kuma an ce mazan Kano ba abin da suka iya sai shinkafa da mai da yaji. It's not truth. It's not truth, ba gaskiya ba ne. Hajiya, kina da mutumin ki. Shi yasa mazan Kano in suka samu wayayya, kafin ki gano kanshi a gida, is so difficult for you. Yana wuya. Kullum faɗakarwa miki, kullum nuna muku miki yadda za ki kama mijinki. Wallahi, wallahi, bari in baki satan amsa. Daga yau in ma baki ki fara. Yau in kin san mijinki ƙarfe 8 yake dawowa, in kin san 9 yake dawowa, in kin san 10 yake, ke ni wallahi ban isa in yi aure ba yanzu miji ya dawo min gida ƙarfe 10. Sai inda dalili. Baran ce bai isa ba, maybe akwai dalili. Halin rashin lafiya, mutuwa, harkar neman tuwo. A nemo tuwo a zo a ɗauki kuɗin a bani in gyara gindina. Duk wanda kika tance miki maganin mata baya yi, wallahi bai sha ba ne. Na rantse da Allah bai sha ba ne. To 'yan mata yanzu jigan suna auren su a matsayin 'yan mata, ba ce muku 'yan mata ne. Mata ne masu lafiya, masu jini a jika. Kar ki ga namiji ya ja a budurwa ya haukace a kanta, ya rikice, ki ce wai ai asiri ne, ƙarya ne. Su suka ansa mata ai.
Ba wai kaka zama budurwa, ba wai ki zama budurwa shine kin yi aure ba. Ba wai ki zama budurwa shine kin cika mace ba. It's not for that. Ba haka bane. Ku zage ku dage damtse, uwar gidaye ku wanda suke haifi yara biyar, shida, kuna da matsala a lot. Mace dan ta namiji sai zamto ita da mijinta sai su yi wata 2, 3, wai namiji bai waiwaye, bai ci gindin ki ba. To kina me? Sai ki ruwan zafi ki kunshe ki ta salloli, kina na bulbulin ki, namijin ki ya da ya ce miki shi ya gaji ya kwanta. In ka isa Allah ya tsiya, na rantse da Allah baka isa ba, sai ka ci shi, ko baka so sai ka ci. Maza ku sani, ka ci matarka yau, ka ci ta gobe ko bayan kwana 2, yana taimaka ma lafiyar jikinku, ku san da haka. It's not a ku zubar da ruwa kawai, a'a. Taimaka ma lafiyan ku ne, domin duk ɓargon jikin ku sai duk inda halasarin jikin ku sai ya motsa. Wa ka taimaka? Kanka ka taimaka. Mu bari in baku wani sirri in ku sani, duk namijin zai danna mace ya ci ta, wallahi mu kuke bari da gajiya, saboda kanmu kuke hawa. Wani namijin baho ne, sai ya saki miki jiki digigim a jikin shi, dukkan da jikin shi da tumbin shi da komi, wai ke danne, wai ke cinye ke. Wayo, wai me haka? Me haka Alaji? Ji tumbin kana da zaka iya style kala kala kana tumbi. In zaka ci mace kana tumbi, ba kanta zaka hau ba, cinyanta, lap ɗinta zaka samu ka ɗan karkata ka hau. Mu ba duka zaka rufe ba, a'a, karkata za ka yi inda buranka zai dinga shiga cikin jikin. Amma nan zai danne ki, sai danne ki. Aba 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 aba, da Allah ba haka ake yi ba. Uwar gida, kai kiga kin manyanta, kin tsufa, wallahi yau in yada zai ci ki ci mishi altar, ka ce ni ne wani nake so in ci, ka hau kan shi, ki ci shi yanda san cin tunda kika bare shi a leda ba taɓa mai cin wannan ba. Ki ci shi, ki mai wankwana, ki ci shi, ki zauna kan shi, ki bar ta nutse cikin jikin ki, ta nutse goran ki ci, ki liliya ke, ki zauna wani ki zai zaman tuka tuwo, kina bubbugawa har kin sama ina gwada ina kwanci. Ta ya za a yi namiji ba zai ɗauki kuɗi ya bada a waje ba? Ta yaya? So da ya samu abin da yake so, ya samu abu, ana mishi abin da ya kamata. Ki ci namiji, ki san kin ci shi. Ni wallahi kin san duk namijin zai ci ni bana jin daɗi shi, na fi so ni in hau in ci shi. So lokacin zai dinga min kuka fiye da labari. Wash, wayo, Mimi, Mimi yake da daɗi, Mimi kashe ni zaki. Ban kashe ka ba, abin da bata maka bane na maka. Da haka ku nemi magani ku sha, wallahi kun gamsar da matan. Ku je ku yi rijista, a nuna muku practical, a ringa muku practical yadda ku ringa cin mata suna jin daɗi. Ka ci matarka ta san ka ci ta, don Allah ku je ku rijista. Ku rijista akan number mu da muke sa muku akan dashboard ɗinmu, kan screen ɗinmu. Ku sai magani akan number nan da ke kan screen ɗinmu. In ka siya ba akan shi ba, ku ga an sa Mimi a ku ce wai ko magani na ne. Ina da sabbin magunguna masu zafi, masu ɗumi, wanda in ka sha sai ka san ka sha namiji, fitsarin ka ya fita jajir, sanyin nan, ƙaiƙayin gaban nan, basir ɗin, ƙanƙancewan bura, girman ƙanƙan, rashin ƙarfin gaba, dukka ina da magungunan su. Kuma sannan ku daina sa kowane sabulu akan gindinku, yana kashe muku bura. Ka bari, ba kyau. Mu haɗu a sabon shirinmu na gaba. Ku danna mun subscribing, alaman ƙararrawa shine zai ba ku sababbin shirye-shiryenmu. Ni ce taku Mimi Harka.